Abdu alaiha bin nawajis wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ku nisanci a hirɗinku da ƙirƙirarrun abubuwa sababbi na daban wanda ban ce a yi su ba, in ji annabi, wanda shari'a ba ta zo da su ba, ku kiyaye. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, da abin da aka kirkira bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, dukkan wata bid'a bid'a bata ce, jama'a bid'a bata ne, wa kullu dalalatin fin nar, dukkan kuma wata bata tana cikin wuta. Akwai wani bayani da kake nema sama da wannan? Ka riƙe sunna, ta'ishu ala sunna wa tamutu ala sunna wa tahya ahli sunna. Ka rayu kana kan ahli sunna, ba kan bid'a ba. Yaƙar annabi, yaƙar shari'ar Allah, yaƙar magana annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mu lokacin da mutum musulmi zai buɗe baki ya ce kada a yi aiki da magana annabi. Allah ya kawo mu wani lokaci mai wahalan sha'ani, mutum ya buɗe baki ya ce kar a yi aiki da hadisi. Me ya hadisi? Magana annabi. Ya gaya maka ka ji da kunnenka wai kada ka yi aiki da maganar manzon Allah. Yanzu wannan yana neman ka da alheri? Akwai bala'in da ya wuce wannan? Akwai sharrin da ya wuce wannan? Akwai masifa? Akwai tashin hankali? Akwai abin da zai jawo asara wa mutane sama da wannan? Irin waɗannan mutane su je kiyama su ce wa manzon Allah me? Har za ka iya sauraron wannan tunani? Lallai kiyama ta kusa tashi. Allah ganar da mu, Allah ya ɗora mu akan hanya ta ƙwarai. Ɗan wana, kamar yadda aka sani, akwai rashe-rashe da aka yi mana a wannan ƙasa. Akwai babbar rasuwa da aka yi ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Ɗan uwanmu ne musulmi kuma ɗan arewa, kuma ya mutu yana sallah, kuma ya mutu musulmi alal islam, alhamdulillah. Da haka muna masa addu'a Allah Ubangiji ya karɓe shi yana musulmi kuma ya yafe masa. Allah ji kansa da rahama. Laifuffukan da ya yi, kamar yadda ni ma ina yi, kai ma kana yi, wancan ma yana yi, kamar yadda kai ma watakila za ka iya zama a wannan kujerar ka aikata wannan laifin. Muna fatan Allah ya yafe masa, kuma duk mutumin ƙwarai ya yafe masa, saboda duk mutumin da ya riga ya mutu ya kwanta a cikin kabari ya zama abin tausayi. Ba za ka ci riba ba in Allah ya masa azaba, ba za ka ƙara ƙiba ba, ba wani daɗi za ka ji ba. Da haka musulmi in ɗan uwansa musulmi ya mutu, to yana masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. Da haka muna masa addu'a a matsayinsa na shugabanmu, abin da ya mana na daidai Allah ya bashi lada ya ninninka masa, wanda ya mana na kuskure Ubangiji Allah ya masa afuwa, mu ma kuma mu yi masa afuwa. Afuwar Allah ita ce babba. Bayan wannan an yi mace-mace, akwai ubanmu kuma jagora ɗaya daga cikin dattawanmu attajiran wannan ƙasa shine Aminu Alhassan Ɗantata a wannan gari na Kano da Allah ya masa rasuwa. Babbar rasuwa ce sosai, kuma alhamdulillah huwa mata alal islam shi ma wal iman, ya rasu akan musulunci da imani, kuma an binne shi a Madina a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata da sunan wannan majalisi mai albarka, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah sa dan aljanna ne, Allah kuma ayyukan da ya yi na alkhairi Ubangiji Allah ya ninninka masa lada, kurakuransa da laifuffukansa a matsayinsa na ɗan adam Ubangiji ya canja masa su su zama kyawawan ayyuka. A yau ma a wannan gari namu na Kano mai albarka, malami ne, shahararren malami, da'iya, mai majalisai, mai wa'azuzzuka akan mumbarai, mai masallacin juma'a, mai karantar da ƙur'ani, mai karantar da tafsiri, ɗan gwagwarmaya, ɗan kira akan hanyar Allah. Annabi ya ce, Allah ya ce, Ahlus sunna da'i ila kitabillahi wa sunnati rasulillah, ɗaya daga cikin jigajigan sunna a wannan ƙasa gaba ɗaya da Afirka ma gaba ɗaya da duk inda ake jin Hausa a duniya gaba ɗaya. Allah ya masa rasuwa, muna fatan Allah ya karɓe shi shahidi, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa ɗan aljanna ne, Allah ya ba wa iyalan Sheikh Dr. Abdullahi Yankaba haƙuri, Allah kuma ya haɗa masa kan 'ya'yansa da iyalansa. Kun san sunansa, alkunyarsa? Kun san alkunyar malam Dr. Abdullahi Yankaba? Abul Aitam, uban marayu. Duk cikin malamai shine mai wannan suna Abul Aitam. Me yasa? Shi kuma Allah ya jarabe shi yana son taimakawa marayu da riƙe marayu. Yau ga 'ya'yansa sun zama marayu. Abul Aitam ake ce da shi. Haka da aka binne shi ma, kalmar da aka bi shi bayan an ce Allah ya ji kansa, sai da aka ce Allah ya ji kan Abul Aitam. So muna fatan 'ya'yansa da zuri'arsa, kamar yadda malam ya riƙe marayu ya taimaka musu, Allah ya riƙe masa 'ya'yansa ya kuma taimaka musu. An ce mu sanar da ku, duk wanda yake bin Dr. Abdullahi Yankaba bashi, ya je faɗi abin da yake bin malam bashi, ko kuma ya samu Profesa Abdullahi Pakistan shi ma ya bashi ya sanar da shi, ko ni nan da nake magana a zo a same ni a gaya mini, insha Allah za mu rubuta abin da ake bin sa kuma za a yi ƙoƙari a biya. Ku sani cewa basussukan da kuke bin mamaci, biya masa basussukan ko yafe masa shine zai sa ya samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, ka raba mu da mutuwa da bashi. Ya Allah, idan mun mutu da bashi, Allah ka biya mana. Allah ka yassare mana ‘ya'yanmu da zuri'armu da masoyanmu, Allah ka sa su biya mana duk basussukan da suke kanmu. Ya Allah, idan akwai bashi akan Dr. Abdullahi Yankaba, Allah ka biya masa, Allah ka biya masa, Allah ka sa ɗan aljanna ne, Allah ka masa rahama. Muna yin ta'aziyya ga kowa da kowa da 'yan mace-mace da aka yi a wannan ƙasa da wannan gari namu na Kano, da sunan wannan majalisi na tafsiri na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu, da waɗanda na ambace su da wanda ba ambace su ba, gaba ɗayansu muna addu'a Allah gaba ɗayansu ya yafe musu, Allah kuma ya sa sun huta. Kuma muna shaida mutane yau an dawo tafsiri da dukkan sauran karatuka da muke gabatarwa. A nan za mu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Akwai dan uwa ya aiko ₦500 sadaka a masallaci, yan buƙatar addu'a su muna sa shi ma a ciki. Yau ba tambayoyi insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.